Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 63. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Tana zaune ya gifta ta, amma sai ta kasa ce masa komai har ya wuce. Da alamu ma bai lura da zamanta a wajen ba. Sai da ya ɓace wa ganinta sannan ta miƙe cikin wata iriyar tafiya tana harhaɗa hanya. Ta koma ciki. Tun kafin ta ƙarasa sallamarta ya ɗaga mata hannu gami da ya mata nuni akan ta fice. Bata masa ba ta juya, wani abu yana tokare mata wuya. Tofa. A can ɓangaren Bilkisu. Kai tsaye garin su Abba kawai suka wuce a mota. Bayan jirgi ya sauke su a airport. Domin suna so su fara duba jikin mama. Kusan wannan ne zuwansu Amatu na farko tun bayan da suka yi wayo. Hakan ya sanya suka yi ta baza idanu suna kalle-kalle tun a hanya har bacci ya ɗauke su. Babban gida ne gidan su Abba. Gida ne na masu sukuni wanda ya ƙunshi mahaifi da mahaifiyarsa, sai kakanninsa wanda suka haifi babansa. Sai dai tuni Allah ya yi wa kakan nasa rasuwa. Sai matarsa da har yanzu take raye, suna kuma zama tare da ita. Hajiya Fatsima kenan, tsohuwa mai ran ƙarfi. Mace ce mai son jama'a da dattako. Hakanan tasu ta yi mungun zuwa ɗaya da Bilkisu tun ma tana ƙaramarta. Da Allah ya sake haɗa su yanzu ma kuma sai sabon nasu ya ɗora. Don lokaci zuwa lokaci takan kira ta ko sanda tana Brazil ɗin. Sanda suka isa shashin maman Abban suka sauka gaba ɗayansu. Mace ce ita ma mai kirki, faran-faran da son jama'a. Alamu sun nuna cewar tana jin jiki sosai, amma ba laifi sauƙi yana samuwa. A yunwace suka ƙaraso. Hakan ya sanya babu daɗewa ma'aikatan gidan suka gabatar musu da abinci. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan Bilkisun ta wuce shashin Hajiya Fatsima da suke kira da Hajiya. Da murnarta ta tarbe ta tana tsokanarta, tamkar da yadda ta saba yau jikokinta. Bilkisun na maida mata cikin dariya ta zauna suka gaisa. Sun sha fira sosai kafin ta sanya mai aikinta ta gyara mata ɗakin. Ta gyara mata ɗaki ɗaya daga cikin ɗakunan da ke shashinta, wanda su biyu ne kaɗai a shashin. Daga ita sai wata jikarta da ta ɗauko take taya ta zama. Lokacin da ta miƙe da niyyar isa ɗakin, Hajiyar ta faɗi wata maganar da ta tsaida ta. Har yanzu dai ‘yata, babu maganar wani? Ina nan ina ta kasa kunne na jikin kawo min ango, ko yanzu ma dai da na gan ku, na zaci abin ne ya taso. Murmushi kawai ta yi wa Hajiyan, saboda kowancan watan Abba da kansa ya so mu tada mata da maganar. Ita kuma a yanzu babu abin da ke ɗaga mata hankali irin zancen aure. Da wani fuska za ta kalli duk wanda ta aura, ta gamsar da shi irin auren da ta yi a baya? A taya mu dai da addu'a. Ta ba ta amsar da ta fi yawan bayarwa, don ita kanta ta san babu yadda za a yi, dama su zuba mata idanu, ko kuma ta ce za ta dawwama a haka. Amma kuma ta yaya tafiyar za ta kasance? Me goben za ta haifar mata? Waɗannan su ne tarin tambayoyin da bata san amsarsu ba. Da zancen ta shiga ɗakin a ranta. Wanka ta soma yi saboda huce gajiya. Ta aika shashin mama a kira su Amatu su yi wanka su ma. Aka shaida mata tuni ai sun yi wanka. Don haka sai ta ƙyale su. Ta bayar aka siyo mata sabon layi don nata tsohon na ainihi yana gidan Anti Zuhuriya. Yana can gidanta na nan. Sai sun isa kaisa sannan za ta ɗauko shi ta ɗora. Yanzu kuwa tana son yin waya ne.
Hannatu ta kira ta shaida mata sun iso. Nan da kwanaki kaɗan za su ƙaraso Kaisan. Murna kamar ta yi mai. Yanzu ko zan je na gaya wa baba, na san zai yi murna sosai. Murmushi kawai Bilkisun ta yi tana mamakin sauyawar mahaifin nata. Abin kamar a mafarki. Bata taɓa zaton zai canza ba, sai gashi lokaci guda ya canza ɗin. Bayan ta gama da ita sai ta kira Farida ƙawarta. Ta shaida mata ita ma sun iso lafiya. Suka sha hira sannan suka yi sallama. Tana niyyar ajiyewa sai ta tana da As-Saddiq. Ta san yana nan yana tsimayin samun namba ta tana. Ta jima bata ga mutum mai haƙuri ba kamar shi ba. Ko da Dr. Adam bai kama ƙafar As-Saddiq wajen haƙuri ba. Don haka ta laluba ma'ajiyar namba ɗinta ta yi kiransa. Sosai ya ji daɗin kiran nata, har ya kasa jurewa sai da ya faɗi. Har na cire tsammani, ashe jan aji ne har haka. Ni dai a ɗan tausaya min don Allah, a tausaya min, a ja ni a hankali. Dariya ma sosai ya bata. Sai ta sake sosai ta bashi lokacinta suka sha hira, inda daga bisani ya bata ta huta. Kwanansu 2 a Ringim, ƙanwar Abba ta haihu. Washe gari Anti Zuriya ta sa suka shirya gaba ɗaya. Ta ce za su je barka. A can suka yi kusan wuni saboda an daɗe ba a haɗu ba. Yammaci lis suka taho. A kan hanyar suna ta hirarsu, yaran kuma na hayaniya. Ba su yi nisa ba sosai, goggan shanun da ke tsallaka titi suka sanya su tsayuwar dole. Haka suka dinga wucewa kamar ba za su ƙare ba. Kai, Bafulatanin mutum ba dai wayo ba. Yanzu waɗannan shanun idan kika ji miliyoyin kuɗinsu za ki mamaki. Amma ya gwammace ya ta bauta, ya ta bautata musu, ya ƙare rayuwarsa a cikin jeji. Guda ɗaya ba zai iya yankawa ya ci ba. Ke idan ya gama tana ciwon ajali, zama yake yi ta mata kuka har sai ta mace, don ba zai iya yankawa ba. Dariya sosai Anti Zuhuriyan ta ba wa Bilkisu. Sai dai ba ta yi mamaki ba, don ta san wasu daga cikin halayyarsu na ƙaunar dukiyarsu. Sai kuma dariyar tata ta soma raguwa, saboda tuna Hawwa'unta da ta yi. Duk tsayin shekarun nan yarinyar ta maƙale a ranta, da burin samo ta take kwana take kuma tashi. Izuwa yanzu ta tabbatar ta sake girma ta zama budurwa. Fatanta kullum Allah ya haɗa fuskokinsu da alkhairi. Sai ta buɗe murfin motar tana cewa, "Na daɗe ban sha madarar shanu ba irin tamu ba anti. Don Allah minti 5 na je na ji ko za su tatsar min. Wallahi sha'awar ta nake. Sai kin dawo, sai ki tafi da kuɗi. Don kin san su da son kwabo da sisi. Bare su ga daga mota kika fita, yanzun nan za su tsawwala miki kuɗi. Allah ya sa su saida miki ma." Murmushi Bilkisun ta yi tana ficewa daga motar, tana tsokanar antin. Anya anti ba kishiya fillo za a yi miki ba kuwa? Haba, shi ya ma fara. Ta amsa mata tana gyara zaman ƙaramin yaronta da ke saman cinyarta. A hankali take bin bayan shanun da suka rage. Ba jimawa ta soma hango wata ‘yar ƙaramar ruga da alamu a nan ne suka yada zango. Daga nesa tana hango yadda suke hada-hada da shanun. Ana ɗaure na ɗaurewa, ‘ya'yan kuma da ba a ɗaure su, kowa yana kusa da uwarsa. Daga nesa ta hango budurwa Bafulatana. Tsaye take riƙe da ƙugunta, duk da ta juya mata baya ba ta iya hango fuskarta, amma da alama shanun take kallo. Sai ta ƙarasa bayanta a hankali ta tsaya sannan ta yi sallama. Waiwayowa ta yi tana amsa sallamar tata da harshenta da ya karye da Fullanci. Bilkisu ta sakar mata murmushi tana ganin kamar ta taɓa ganin fuskar a wani waje. Sannu, yawwa sannu. Ta amsa mata da alamun kallo na rashin sani. Madara nake so don Allah, ko zan samu? Muna hanya ne za mu wuce. Kanta ta ɗan sosa kaɗan sannan ta ce, "Kash, gashi ko yanzu muka dawo daga kiwo. Ba lallai a samu ta arziki a jikinsu ba, sai dai akwai wadda adda ta tatsa ɗazu. Idan kina so sai na kawo miki. Ita sai ta sake tatsar wani." Eh, ina so hakan. Shikenan zo mu je. Ta faɗa tana nufar wata bukka, Bilkisun na binta a baya. Daga bakin bukkar Bilkisun ta tsaya jiranta, ita kuma ta ɗan yaye labulen zanin ta shiga. Sai dai daga inda Bilkisun ke tsaye tana iya jiyo bambamin faɗa daga cikin bukkar. Wani da Fullanci, fiye da rabinsa kuma da Hausa. Da ta saurara da kyau sai ta fahimci ana yin maganar aure ne na wata, ita kuma ba ta so. Muryar da ta ji ta soma magana cikin kuka-kuka. Hakanan ta ja hankalinta. Hakanan kawai muryar ta ja hankalinta. Ba al'adarta ba ce, amma sai ta matsa gaba kaɗan ko za ta iya hango cikin bukkar.
Saboda labulen da ya ɗan ɗage ya maƙale a jikin karan da aka gina bukkar da shi. Kyakkyawar budurwa ce zaune a gefen gadon karan sanye da kayan saƙi. Kyakkyawar fuskar Hawwa'unta da ta sha yabawa tana kisima girmanta. Ba shakka Hawwa'u ce. Saboda babu wani sauyi da zai saka ta kasa gane fuskar ɗaya daga cikin ‘'yan uwanta. Musamman Hawwa'u da kullum take kwana da kuma tashi da begenta da kuma son ganinta. Bata san ta kirayi sunanta ba, sai da ta ga mutanen da ke cikin bukkar duka sun waiwayo suna kallonta. Har ita Hawwa'un da kanta ke kallon ƙasa a ɗazun. Miƙewa ta ga tayi daga bakin gadon karan tana fidda idanu. "Yaya mai gado," ta faɗa da sauri kana cikin wani irin mugun gudu ta yo inda take. Ba ɓata lokaci ta faɗa jikin Bilkisun suka rungume juna. Lokaci ɗaya kuma suka fashe da kuka, wanda ya janyo hankalin na kusa da kuma na nesa. Suka tattaru a wajen suka tsaya carko-carko suna kallon sarautar Ubangiji. Daidai lokacin da Anti Zuhuriya da kanta ke ratso wajen, saboda daɗewar da Bilkisun ta ga tayi. Gashi suna son wucewa, sai tsoro kuma ya kama ta ne da tabbata ta shiga wajen ita kaɗai. Gashi Bilkisun ta bar wayarta a mota, da haka ta taso da kanta don ta duba ta. Ita ma tsayuwa ta yi ta bi sahun ‘'yan kallo don bata san me ya faru ba. Ganin suna ta yaren Fullanci a tsakaninsu, an rasa mai musu magana, sai ta matso. "Ke daughter, me hakan? Daga cewa za ki sayi madara, sai ki zo ki samu waje ki tsaya?" Kanta ta ɗago, fuskar ta jiƙe da hawaye, tana riƙe da hannun Hawwa'u da ke kallon Bilkisun kamar za ta ɓace mata. Ta ce, "Anti Hawwa'u na ce, kulwata." Hakan da ta faɗi ya sa ta fahimci komai. Sai a sannan Hawwa'un ta waiwaya ta duba dattijuwar da suka fito daga bukkar tare. Ta yi mata magana mara tsawo da yaren Fullanci. Ta ji dai kawai Hawwa'un ta faɗi sunanta da sunan babansu Bilyaminu. Sai tsohuwar ta dube ta tana murmushi. "Masha Allahu, ai sai ku yi bayani, don san ba mu gane ku ba. Ke Ɓingel, ba mu abin zama." Ta gaya wa budurwar da suka fara haɗuwa da Bilkisu. Sai ta juya da sauri ta shige bukkar. Bayan wasu mintuna, Hawwa'un na zaune a gefen Bilkisu kamar za ta haye cinyarta. Labari take bata ne da ta yi kewarsu, da kuma yadda ta sha wahala kafin ta sake a nan ɗin. Duk da ta samu kulawa sosai a nan fiye da nasu gidan. Haka nan a hannun kakarsu take wadda ta gansu tare. Kakar tasu ce ke riƙe da ita tare da ƙanwarta da mamar tasu ta haifa a gidan da ta sake yin aure. Ta auri Bafulatani jinsinta. Yanzu haka ma suna tare da shi da yaransu biyar, har da wani wanda aka kira da Bingel. "Na yi kewarku yaya kamar me, musamman ke da na saka rai da dawowarki. Kullum ina cikin lissafin kwanakin da ya rage miki ki dawo. Ki cika mana alkawarin karatun da kika mana. Kwatsam suka zo suka tafi da ni bayan sun yi baran-baran da baba. Yanzu haka yaya, maganar aurena da Shehu ake yi, kuma ni ba na son sa, karatu nake so har yanzu." Ta ƙarasa maganar kuka na ƙwace mata. Zancen auren ya taɓa Bilkisu da Anti Zuhuriyan kanta. Kai Bilkisun ta kaɗa, "A'a, ba zai yiwu ba, ki daina kuka kuluna. Babu mai miki aure a yanzu sai idan ke ce kika ce kina so. Auren ma na dole, ki kwantar da hankalinki. Kin ga mun taho da yara, amma gobe zan dawo. Zan ga dukkan wanda ya kamata na gani. Za ki koma can gida cikin ‘yan uwanki, kuma insha Allahu za ki karatu yadda kike so." Murmushi ne ya siɓa cewa Hawwa'un duk da hawayen da ke saman fuskarta. "Za ki iya ɗaukar nauyi na yaya? Duk da na ga kin zama ‘yar gayu sosai. Kin canza daga yaya mai gadonki, kin zama kamar wata baturiya." Murmushi ta tana tuna yawan albashin da a yanzu take ɗauka. "Kar ki damu, har da Bingel ma idan kina so zan haɗa da ita." Idanu ta fidda, "Allah yaya, da gaske nake miki kulu." Shiru ta ɗanyi sannan ta ce, "Amma ina tunanin ko ni ɗin ma, Siyalwa ba za su yarda ki sake ɗauka ta ki mai da ni gida ba, saboda abin da ya faru tsakaninsu da baba. Saboda irin riƙon da suka samu labarin yana min. Bare su haɗa miki har da Bingel, kuma na sani burinmu ni da Bingel ɗaya ne, ita ma karatu take so kamar ni. Kar ki damu Hauwa'u, a daren yau ki ci addu'a, za su fahimta insha Allah." Ta yi maganar tana miƙewa tare da amsarwa Anti Zuhuriya yaron da ke hannunta. Ta leƙa siyalwa suka yi sallama ta shaida musu za ta dawo gobe, tana son magana da su. Har can bakin titi Hawa'u da Bingel suka musu rakiya.
Tana riƙe da hannun Amatu da Abdul kamar ta haɗiye su. Tana jin ƙaunar yaran har cikin ranta kamar yadda mamansu take son ta ita ma. Tana ta santin kyawunsu kamar kar su rabu. Ko a cikin mota hira Hawwa'un suka dinga yi ita da Anti Zuhuriya. Ranar gaba ɗaya da abin da ta kwana a cikin ranta kenan. Washe gari ta ɗauki Najuwa da Amatu suka raka ta rigar su Hawwa'un. Daidai sanda ta san suna dawowa daga kiwo. Ba ƙaramar gwagwarmaya ta sha ba kafin su amince za ta ɗauki Hawwa'un. Sun kuma fasa aurar da ita ga wanda suka yi niyya da farko. Don har Bilkisun ta haƙura ta fidda rai kafin su amince. Amma bisa sharuɗan za su dinga zuwa ganinta duk sanda suka ga dama. Hakanan ita ma za ta dinga ziyartar su duk sanda buƙatar hakan ta taso. Amma sam sun ƙi bata ɓingel ɗin. Babu musu ta amince don ta san a yanzu dai babu wata sauran matsala, don baban nasu ba na da ba ne. Ya sauya ƙwarai da gaske, kuma a yanzu ba shi da abokiyar shawara da ta wuce ita. Ta saka a ranta za ta san yadda za ta yi ta ja ra'ayinsu a nan gaba, su ba ta ɓingel ɗin ma, tunda suka ba ta Hawwa'un a yanzu. A nan suka tsara za su wuce Kano nan da kwanaki ukun da suka rage musu a Ringim. Randa za su tafi za su biyo su ɗauke ta sai su wuce da ita. Akan haka suka rabu. Ba ta taɓa zato ko tunanin duniya za ta mata ƙunci da baƙi irin na wannan lokacin ba. Ba ta taɓa tunani ko tsammanin akwai ranar da za ta zo fara'ar mai martaba ta yi mata wuyar gani ba. Ba ta taɓa wasafa a ranta irin wannan lokacin zai zo ba. Dukkan wani abu baya mata test a baki, kamar yadda babu wani abu da ke burge ta sam a yanzu. Idan ka ƙare mata kallo za ka ga rama ta fara bayyana a kan fuskarta. Tun daga ran da suka keɓe da Aziz ɗin, dukkan wani walwala, sakin fuska, ƙauna da kulawa da ke tsakaninsu ya ƙaura. Abu mafi ɗaga hankalin ma yadda ya yi mata shiru, har yau bai ce uffan ba, bai kuma sake tada maganar ba kamar ba a yi komai ba, kamar ba abin da ya faru. Ko da ta je turakarsa da sunan kwana, haka ta zauna kamar wata baƙuwar amarya a gare shi. Tsakaninsu babu wata hulɗa ko kuma cikakkiyar maganar da ke haɗa su, sai idan maganar ta zama dole. A yanzu ma ta kai makura. Shirinsa kuma kullum sake kashe ta yake yi alhalin tana raye. Ta fi son ya faɗa, ta fi son ya ɗauki mataki a kanta. Ta fi son hukuncinsa a kan shirinsa, amma ya ƙi tankawa ko ya ce komai. A can ɓangaren Aziz kuma, daga nashi ɓangaren shi ma kusan hakan take. Yana ta kasa kunne da zuba idanu mai martaba ya ce wani abu. Yana ta saka kunne ya ji kira daga gare shi. Sai dai har yau shiru makatau malam ya ci shirwa. Babu alamun ma zai yi wani zama da shi ko ya neme shi. Hakan ya yi masifar ɗaga masa hankali gami da ƙara masa damuwa mai yawa. Saboda dukkan wani burinsa ya aza shi ne ga mai martaba. Ya danganta samun mafitarsa daga wajensa. Sai dai da alama tunaninsa ya saɓa. Feluwa tana shirin samunsa. Shi kuma san bai shirya wa hakan ba. Kewar yaransa tana masifar damunsa. Yana buƙatar sanya ta a cikin idanunsa ko da zaginsa ne ta yi. Ya tabbatar zai samu relief ko yaya ne. To amma baya son ya je mata alhalin bai san wani hukunci mai martaba ya yanke ba. Baya son ya aikata wani abin da ya ci karo da shirinsa ko tsarinsa. Duk da dukkan wani fatansa na samun matsira daga gare shi yanzu ya fara kwaranyewa, ya fara karyewa. Daga baya ji dukkan haƙurinsa da juriyarsa ya ƙare. Ya shirya kawai ya yi nufin zuwa Jigawa ya gansu. Sanda ya shirya ya nemi ganin Fulani bai samu ganinta ba. Rabansa da ganin nata tun ran da ya bayyana wa mai martaba komai. Haka ya wuce Jigawa bayan ya barwa Afnan Sallahu, wanda bin su kawai take da idanu tana kallon su kawai. Tana jiran ta ga yadda al'amarin zai karke. Amma koma meye ba ta jin a wannan karan za ta zuba idanu. Rayuwar ƙawar tata ta sake tashi a tutar babu. Tana ji har cikin ranta za ta shiga cikin wannan al'amarin a wannan karan. Ko da amman za ta yi fushi da ita ita ma. Yammaci ne lis ya isa garin na Jigawa. Garin ya yi lif-lif saboda haramar shigowar damuna, wanda ake saka ran wannan karan za a yi azumin Ramadan ne a cikinta. Daidai lokacin da Bilkisu na zaune a falon Hajiya suna hira abinsu. Ana ya gobe za su wuce Kaisa. Hajiya na bata labarin yadda mata sukan yi zaman aure a zamanin da, da yadda suke bin mazajensu. Da kuma yadda su ma mazan suke riƙe iyalansu da kyau, suke kuma kyautata musu. Bilkisu na ta mamakin abin.
Daga ƙofar fat ɗin Hajiyan su Amatu ne ke wasansu a kan kekunansu. Sallamar ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan a ƙofar shashin Hajiya ya ja hankulansu. "Isa, shigo mana," Hajiyan ta ce tana sake miƙe ƙafofinta da ke mata ciwo. Ba musu ya shigo, ya duka cikin girmamawa. "Hajiya, maman ‘yan biyu ce ta yi baƙo," ya faɗa fuskarsa cike da fara'a. Sai ita ma Hajiyan ta washe baki. "Malam Isa, ya naga kana ta washe baki ne? Ko ta samu ne?" Da yake Hajiyan akwai barkwanci, babu ruwanta sam da matsala. Sai sanya dariya yana cewa, "Ai Hajiya, baƙon ne, baƙon alkhairi ne." Murmushi ce tana cewa, "Alhamdulillahi, ai mu haka muke so. To yayi kyau, ka buɗe mishi ɗakin baƙi maza, zan aiko yarinya ta kawo masa ruwa." "To Hajiya," ya faɗa yana juyawa da hanzari. "Hajiya, ban san waye ba fa. Ban san akwai wanda na sani da ya san gidan nan ba." Cikin nuna halin ko in kula da batunta ta ce, "Baƙo ai duk inda yake rahama ne. Tunda ba mai cin naman mutane ba ne, ai ba abin gudu ba ne. Dan ba ki san shi ba yanzu, tun kafin ki fita sai ki ce masa ba za ki je ba. Ko kuma ya koma inda ya fito, ko kuma ya kike nufi, mai gado? Haba Bilki, ai ba halin dattako ba ne wannan." Sai ta shiru tana sadda kanta ƙasa. Allah ya sani hakanan take jin fargaba, gami da mamakin wani baƙo ne za ta yi a garin da take a matsayin baƙuwa. Ba fita take yi ba, ba wani gu take zuwa ba, idan ma wani ne ya ganta ya biyo ta, a ina, kuma a yaushe ya ganta? Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ba ta son zuwa Najeriya. Ta tabbatar da cewar za ta takura ne da zaryen manemanta. Hakan kuma zai zama kamar tunziri ne ga magabatanta. Za su sake damuwa ne da sanya ta a gaba kan maganar aure, wanda ita kuma sam bata shirya wa hakan ba. Tana ji Hajiya ta saka yarinya mai aikinta ta haɗa ruwa da lemuka har da dambun kaza. Ta fita kai wa baƙon. Daidai sanda Hajiyan ta sake cewa, "Tashi ki daure ki leƙa, kin ji mai gado?" Bata masa ba, ta miƙe jiki a sa. Ta shiga ɗaki ta ɗauki wani mayafi mai kauri ta yafa, sannan ta fito. Ina masu wahala kullum cikin neman maganin sanyi wato infection, amma babu biyan buƙata. Kin yi na asibitin har kin gaji, na gargajiyan ma kin gwada amma babu canji. Tabbas kakarku ta yanke sa'a, domin ko ga dama a tafin hannuwanku. Muna da maganin ni'ima, maganin gyaran hips, mai gida bye bye kenan. Muna da maganin gyaran nono, mai gida welcome. Akwai maganin sanyi sadidan, akwai maganin nankarwa da kuma maganin rage kiba da kuma rage tumbi. Muna da turaren farin jini da kuma turaren mallaka ingantacce. Ta ɓangaren kayan ƙamshi ma ba a bar mu a baya ba. Akwai turaren ɗaki mai daɗin ƙamshi, akwai turaren kaya da kuma turaren jiki. Akwai turarurruka masu daɗin ƙamshi da kuma sanya ƙauna da nishaɗi a tsakanin wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.